أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
لا تحسبن الذين يفرحون بمفازة. Allah ice kada ka ga wa'yancan suna farin ciki akan wani abu da suka aikata, musifa ba ta same su take a nan ba, suna so a yabe su da abun da ba su aikata shi a gun Allah ba. Allah ce kake zaton fa tsira ne a tare da su daga azaba Allah, a'a, walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu yawmal qiyamatu, ranar kiyama. La nasira lahum, ba su da wani mai taimakon su idza akadahumullahu, idan Allah ya riƙe su da azaba. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ardi. Allah ya ce mulkin sama, abin da ke sama, rana, wata, taurari, Sidratul muntaha, lauhu da kalamu da mala'iku gaba ɗaya, da aljanna da al'arshi da abun ma da Allah bai bayyana shi ba, na waye? Lillahi, na Allah ne. Haka abun da ke duniya gaba ɗaya, mutane da aljanu, dabbobi da tsuntsaye da ƙwaruka da itatuwa da duwatsu da bishiyoyi da tekuna da makamantansu, na waye? Lillahi, na Allah ne. Kuma wallahu ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne a cikin sama, mai iko ne a duniya. Ma'ana yadda Allah ya lissafa ma halittun sama, ya ce nasa ne, shi ya ƙirƙire su, babu su. Na duniya igaya ma wasu daga ciki nasa ne, ƙirƙire su, ba su. Allah ce to mai iko akan shi kaɗai ne, ba mai mulkin sama da ƙasa sai Allah, kuma Allah mai iko ne akan su gabaki ɗaya. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqis samawati wal ardi, Allah ya ce hakika a cikin halittar nan ta sammai guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ka san saboda gwaninta ba sama ta bakwai Allah ya fara halitta ba, a'a, sama ta ɗaya Allah ya fara, ta sama ta bakwai kai Allah ya fara ƙirƙira ta bakwai, sannan ya ta shida, sannan ya ta biyar, sannan ya ta huɗu, sannan ya ta uku, sannan ya ƙirƙiri ta biyu, sannan sama'ud duniya. Wannan hasken da ka gani ba sama bace, hasken dutsen Ƙaf wal Qur'an majid ne, haskensa ne wannan kore koren da kake gani. Ba sama ta ɗaya bace, ido bai sai gano sama ta ɗaya ba. Daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500 ne. Ma'aiki ce a cilla kibiya kar ta tsaya, kar ta rauni, sai ta tafiya shekara 500 tana gudu sannan ta je sama ta ɗaya. Kako ido ai bai sai gano ta ba. To yasa Allah ya ce a cikin wannan halitta ta sammai da ƙasa, waqtilafil layl wan nahar, tsakanin kuma canjawar dare izo rana ta zo, dare izo rana ta zo, ba ku taɓa ganin saɓani ba. Wayannan guda biyun, ai dare ai yini, ai dare ai yini. Allah ce kun ga wannan abun da muke kawo muku, in zo muku da safiya ku gama rayuwa, dare in shigo ku gama rayuwa, in waye muku, haka kuka tara ane kuma haka za ku bari ane. Wa'annan Allah ya ce la'ayatin li ulil albab, wannan aya ce ga ma'abota hankali. Mai hankali shi tsaya nutsu iga lalle halittar nan da Allah ake sarrafa ta, ice shi yi wannan, ya fito da wannan, ya kai wannan, ya ajiye wannan a bigiransa, i kaza i kaza. To aya ce ga ma'abota hankali. Wannan bai da hankali ba zai wa'azantu ba ko ba zai ga wannan ayar ba. Domin irin wannan ya faru, Annabi Ibrahim Halilur Rahman da ije gun kafirin nan da ake ce man Namaruzu bin Kan'ana, ice ka ba Allah, ice me hujjarka?
Ice inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, haka Qur'ani ce, fa ati biha min al-magharibi. Ubangiji na yana zuwa da rana ta gabas nan, kai kuma ka zo da taka ta yammacin da ka ce kai Allah ne. Fa buhita allazi kafar, Allah ya ce kafirin sai ya ɗimauta igigi ce, sai cikumi kwala Annabi Ibrahim, wai kuma rigima za a yi, kai da ake neman hujja, ai ba faɗa aka ce ai ba ko sa ka ce baka hujja, ya ce Allah na yana hudo da rana ta nan, kai zo da taka ta nan, shikenan abin da ya ce ma, kuma sai ya cakume shi, sai ce ka sake ni ba riƙe ni za ka yi ba. Sai ce bayan wannan fa, sai ce inna Allah yuhyi wa yumitu. Annabi Ibrahim ce Ubangiji na ina rayawa ina kashe, sai ce ana uhuyi wa umitu, haka Qur'ani ce. Kafir ne fa wannan, Allah ya ɗauko kissa ike bai Annabi Muhammad labari a cikin Alƙur'ani. Da ya buɗe gan sai ya ce ah, ya ni ma ina kashewa in raya. Sai ce kai din, yace ƙwarai kuwa, ya kake kashewa kake rayawa? Dama akwai 'yan kurkuku guda biyu da shi Namruzu bin Kan'ana ya sa a kama, sai ce a fito da su. Sai ce ya Ibrahim, baka ga yadda ake kisan nan dai a raya, na ga har yanzu baka san yadda nake yi ba. Kai me na yanke ma hukunci? Ce ka ce za a ɗaure ni rai da rai, kai fa ka ce za a kashe ni. Sai ce to kai zan kashe, fito na sake ka, ka ga na raya wannan. Kai kuma da nace zan ɗaure ka ba kisa sai dai ka mutu haka, to sai matsa wuyansa ishaƙe shi kashe shi, ka ga na kashe wannan na raya wancan. Kai ma Allah ka ba haka ake ba, a waye gari a cewa na ya mutu ya shaƙe cikin dare ba ku sani ba. Ka san kafiri ba kyau. Kai ya naka Allah yake? Wannan magana sai ta damu Annabi Ibrahim, sai ce to ni zan zo in nuna ma Allah gaskiya yanda yake yi, ba irin wannan ba, wannan kai zalunci kai. Annabi Ibrahim kawai sai ya gangara daji, yana zuwa bayan dajin Kan'ana, sai ya roƙi Ubangiji, rabbi arini kaifa tuhiyal mauta, Allah nuna min ya kake raya matacce. Ƙala sai Allah ce da Ibrahim, awalam tu'min, baka yi imani bane Ibrahim? Ƙala bala, Allah na yadda, walakin ne dama inna qalbi, dan zuciyata ta kuma nutsuwa. Sai Allah ya ce to fa khuz arba'atan min ad-dairi fasurhunna ilaika, kama tsuntsaye guda huɗu masu suna daban-daban masu kama daban-daban, ka yanke kansu, ka fige su, ka sa su a turmi da taɓarya, ka dame su, ka dandake, ka dandake, summa aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan ka raba su a duwatsu guda huɗu. Haka Qur'ani ike bai Annabi Muhammad labari, dan wai a nuna shi Annabi Ibrahim din shi wancan ga yanda ya to Allah da ya sai ce a dame su, a dame su da jinin da naman da ɓargon da fatar, sannan ka yayyaga su, ka je can dutsen ka sa nan ɗaya, can ɗaya, can ɗaya. Allah ce sun ma'ada'uhunna, sannan kai kiransu ya ati na ka sa'aya, za su zo ma a guje. Ka san inna Allah ƙarshen aya ala kulli shay'in qadirun, ka san Allah mai iko ne kirkira abin da babu kirkira, ya kashe kuma iraya shi inda yake so irayu. Amin. Haka Annabi Ibrahim ije daji, ya kama tsuntsayen da ɗawusu da tantabara da hankaka, aka ce da zakara, yanke kawunansu shi kaɗai a daji, ya fige su, gashin ya watsu, ya haɗa su a cikin wani turmi na dutse, ya kwankwatse shi, in mutsitsike su, in mutsitsike su, in dame su kamar fura, irin ka ɗiban taɓansu, ya kai wancan dutsen, ya kai wannan, ya kai wannan, ya kai wannan, ya tsaya. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce kowanne ka riƙe kansa, ka ce wa na zo nan, zai zo da izinin Allah. Allah ce thumma ad'uhunna, sannan kai kiransu, ya ati na kasa aya, za su zo ma a guje. Haka Annabi Ibrahim yayi, ya ɗauki ainihin kan hankaka, ice hazal gurabu, ya kai wancan hankaka, zo nan a guje. Sai ga naman can da ƙashin da ɓargon na can na can sun cicciro gaba ɗaya, sun dunkule, sun to gab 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 can, sai kan ya haɗu. Yana haɗuwa sai gashi a sama ya zo ya zuba a jikin wannan hankaka. Ya tashi ya kuka ya hau can. Haka ya riko kan zakara, ya haza dik, ya kai wancan zakara, zo nan, ito gab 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 gab, ina zuwa cak, shi ma sai kama. Annabi Ibrahim sai ce to ai ya Ubangiji, haka ma na waraka. Allah ce sai ka karasa, sai ka tashe su duka hudun. Duk ya tashe su gaba ɗaya. Annabi Ibrahim kaga shi an nuna wa faratika a amaliyan ko a aikace aka nuna ma aikin. To da ya ga wannan sai to da murnarsa da fawarsa da ƙarfinsa, Da kuma murnar Allahnsa ga yanda ike yi. Ina zuwa ya sallama, Namaruzu bin Kan'ana ya fito, sai ce ni na ga yanda Ubangiji na yake, idan ya kashe abu sai raga-raga da abun, sannan ida da ya sabo fil. Sai ce haka ne? Ce ƙwarai kuwa, ai Allah mai iko ne akan komai. Shi sa Allah yi ikirari ice kar ai kiran kowa in matsala ta zo sai shi, kar a bauta wa kowa sai shi, kar a dogara da kowa sai shi. Saboda haka wannan abun guda uku duk wanda ka sake kaucewa hanya ka samu matsala. Ka dogara da Allah, kuma kai kiran Allah, kuma ka bauta ma shi kaɗai ba shirka da shi. Sai ce da Annabi to yayi? Sai ce ai ni da na tashi ma dabbobi kala huɗu Allah ya sa ni na yanka na dama su ita yadda zai ce makareci. Kai da kuka yi? Ice ni a daji. Ice to ai munan cikin gari ne, a gaban mu za ka yi, can ba kai kaɗai kai ba. Sai ce to me kake so in ma? Ce inda kace an tayar yanzu a kashe ka tayar. Ice ƙwarai. Sai ya shiga gida sai ya janyo akuya katuwa, shi Namaruz bin Kan'ana. Sai ce ga wannan akuyar zan kashe ta, Ubangijinka itashe ta. Sai ce to ya za ka ice shaƙe ta? Zan ce a'a, yanka ta za ka ice. Ai mu ba ma yanka, yanka zalunci ne, ai ka ɗauka ka yanka wuyan mutum ai zalunci ne, ai a shaƙe ta ta mutu ya fi komai sauƙi. Annabi Ibrahim ce to mu tsarinmu ba haka ba ne, yankawa ake. Ice sai dai kai ka yanka. Annabi Ibrahim ce zai yanka, yanka akuyar. Ice da Namaruzu to ka feɗe, in an feɗe ma ka ci naman, ka tattaro ƙasusuwan da kanka ajiye a nan, Ubangiji na zai tasa. Kaga dai ka ci, wancan ma ya ci, wannan ya ci, ko ba za ka ji sadda aka taɓa jikinka aka ɗebo naman da ka ci ba, a nan za a tasa. Ya ce Ibrahim ba zai yi ba, a taɓa yi ba. Ya ce gashi za a yi maka kankace mai ko isa aka yi wannan abun gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ce to tattara yayayen ka zuba akan wannan fatas da ƙasusuwan duk aka zuba. Sai ya cire mayafin jikinsa, Annabi Ibrahim sai ya ɗora a kai, sai ɗauko igiya ya kama wuyan akuyar inda aka yanke sai ya ɗaure. Ya biya Namaruzu bin Kan'ana ya ce riƙe igiya, ya riƙe, ya ce ja. Yana ja, Annabi Ibrahim sai da ki bayan akuyar, an ce ma ba da sanda ba ne, da hannunsa ne. Sai ce mata qum bi iznillah, miƙe da izinin Allah. Yana ja sai ga akuya sai ya ƙeƙe kawai ta biyo shi. To ka san kafirin ne, isa ke ta fita a guje, to ai kafiri ne. Sai ce ka Ibrahim, anya a wannan abun ba sihiri ba tsafi? Ice ka taɓa ganin mai tsafi an mutu ya tayar? Ba a taɓa ganin mai tsafi a duniya da aka kashe tayar ba. Wannan ikon Ubangiji na kenan. Sai ce to ba za ka zauna a nan garin ba, kakka ɓata mutanen gari, ka fita daga cikin garin nan, in kuma ka ƙi zan ma abin da baka zato. To ka ji yanda suke da shi, magana doguwa ce. Na'am. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya Annabi Muhammadu labarin abin da ya faru. Na'am, an gane ko? Yace Allah mai iko ne akan komai. Yace tsakanin saba dare da rana wannan aya ne ga masu hankali su gane akwai ubangijinsu wanda ya cancanci a bi shi, a ji tsoronsa daidai gwargwado, kuma a bauta masa. Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب
النار. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. Allah ya ce ya Annabi Muhammad, an samu gajiyayyu wanda ba zai iya sallah a tsaye ba sai dai a zaune, wani ba zai iya a zaune ba sai dai a kashingiɗe, wani ba zai iya a kashingiɗe ba sai dai irigingine in sallar. Allah ya ce to waɗanda suke ice suke jin nauyin Allah, suke son Allah, suke bautar Allah, kuma ga lokacin ibada ta yi ba su da halin da za su. Allah ya ce to suwaye? Allazina yazkuruna Allah qiyaman, su ne ma tsayuwa gaban Allah su ambace shi wajen ibada, sallah ko zikirullah. Wannan duk aikin annaba ne, ambatan Allah. La ilaha illallah aiki ne na annaba, kuma Allah ya ce duk mumini ma yayi, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku, haka Allah ya ce a wata aya ko. Saboda haka wajibi ne musulmi irin ka faɗan la ilaha illallah ko so 100 ne a rana ɗaya, ka daure ka rinka yi. Kai istighfari 100 a rana ɗaya, ka daure ka yi. Salatin manzon Allah ba a yi ma iyaka ba adadin, yanda kaga kana da iko shi za ka yi masa. Ba dan ko zan ka samu irin ladan da Allah i kiran masu imani, ka zama a cikin masu imani. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa waɗanda ba za su iya yin sallah a tsaye ba, wa qu'udan, Sai a zaune su zauna haka su yi, wato ka zauna ka tankwashe kafa ka zaman huɗu ko zaman irin sallah. Idan kai haka, in kana zaune haka sai ka miƙa hanci da wuyanka, karanta Fatiha da sura, sai kai haka, ya zama shine ruku'i. In ka ɗago shine ɗagowa. In goshinka zai iya zuwa ƙasa sai kai goshinka, in ba zai iya ba sai kai haka, shine a matsayin sujada. Daidai kake da wannan ya sujada kullum ala sunnati, kowa yaka ina kan hanyarsa ta sunna. Kai za ka iya yi ka kai goshi, shi ko ba zai iya kai goshinsa ba, amma an ba shi damar ya yi haka ɗin. An gane? Allah ya ce to idan kuma ba zai iya yi a zaune ba, Allah ya ce to sai a kashin gide, wa ala junubihim, sai su a gefen su na dama su kwanta haka, a kalli alƙibla da su, sai su rinka sallar da ido, ma'ana karanta ka miƙar da idonka haka, sai kai Fatiha da sura a ranka, ka kudurce ka yi kabbara ka shiga sallah, sai ka ɗan haka da idon kaɗan, shine kamar ruku'i, sai ka ɗaga shaka, shine ka ɗago, sai kai haka, shine sujada, ka ɗago, ka ɗago haka sujada, haka idan da sallarka. Wannan ya sallah a tsaye bai fi ka lada a gun Allah ba, ka ma fi shi, domin kai lalura ta same ka. A cikin lalurar baka yadda ka ƙyale wa Allah sallah ba, sai kai mai ita. Eh, haka Allah ya ce. To saboda haka wannan ba zai iya kuma a hannunsa na dama ba, sai ya koma hannun hagu yayi. In ba zai iya ba sai a rigingine da shi, a ce wuta duk ta ƙone masa nan, amma bayan sa lafiya, sai a yi ma haka, a yi mata taimama in ba zai iya ba. In kuma zai iya taimama, ya shafi ƙasa da hannunsa, in ya buga ƙasa kawai so ɗaya ne, bismillahi, ka gama farilla. Sai ka ɗan goga haka, in akwai ɗan tsinke ko ɗan wani abu da ya makale a hannunka sai ka karkaɗe haka, na fadan hafifan, karkaɗewa sassauƙa, ka zubar da tsinken, ka zubar da wannan ƴar tsakuwar ka ta faɗa ma ido. Sai ka goga so ɗaya haka, sai ka shafe fuskarka ko ina da ko ina, inda ka san za ka wanke fuskar alwala haka za ka yi taimama. In ka gama da fuska sai ka shafa hannunka iya ku'in hannu nan da iya nan, su ne farilla a taimama, an gama. Wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastamun nisaa falam tajidu ma'an ko fatayammamu sa'idan tayyiban wamsu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Allah bi faɗa farlan taimama a Qur'ani. Ka shafa hannunka, za ka fara shafa da fuskar ka, shikenan ka gama. Sai kai sallaka daidai take da alwala, wannan alwallar da kai ta guda biyu. Kaga dai ita alwala tana buƙatar farilla wajen takwas ko bakwai ko shida ko biyar ko huɗu, wannan duk sun zo a rubuce, amma cikatta bakwai. Shak Malam Abu Hariyu shi ce ya kamata wannan nazari ka duba lam'a ma farilla ne, ka gama alwala ka duba ko ina ban ba ko ina ba. Shi kansa wannan duban ice wajibi ne ga musulmi in zai sallah, domin zai sallah da lam'a aka nuna masa to sallarsa ta ɓaci, ba ba sai ya wanke wannan lam'a ya zo ya sake sallarsa. Yasa Allah ya ce to idan ba zai iya ba ya taimama. Taimaman nan kuma mai sauƙi, ga gubi ne kawai za ka yi, kana gamawa sai kai sallarka, shikenan ta yi. Sau da haka sai ka yi rigingine, sai ka kawo sallah da idanka, kana ƙudurcewa a zuciya, ido yana aikatawa, kana motsawa. To wannan idan kai ka biya Allah haƙinsa. Idan ta kai ba za ka iya sallar ba, sai Allah ya duk lokacin sallah da ya yi zuciyarka ta tafi sallah, amma bayan da za ka yi ka iya, sai Allah ya ce ku rubuta masa ladan sallarsa a lokacin da yake sallarsa, kuma a zana ma daidai kake da kayi wannan sallah. Ka ji dalili. Sai dai in mutum wato yana cikin halin hankalinsa, amma yanda ta kai ba za ka iya sallah ba, misali ka suma. Idan ka suma, hadisin Muwaɗɗa Malik da hadisin Buhari, wannan Muslim shi ma ya rawaito, sun yi muttafaqu alaihi. Idan mutum ya suma da azahar bai farka ba, kamar a ce ƙarfe 1, ka ga mukutarin sallah ya shiga, ka iya sallah ka ɗaya, ka iya 1:30, ka iya ƙarfe 2 ta gama nuna lis. Eh to ai ta yi lis ko? Eh, ka san ƙarfe 1 a yi sallah ko bata ƙara, mukutar ne yana shiga shi kenan. Farkon lokaci shi ma aka fi so a yi sallah. In ba ya farkon ba saboda taruwar jama'a sai a ya tsakiya, in ba wannan ba sai a ya ƙarshe. Ƙarshe ko shine irin bin nan, in bi teto azhar ta yi lis, ta gama nuna kenan. To ai daga nan kuma sai ta hararo. Ka san an ce da yarda Allah da afuwa Allah da rahama Allah. Yarda Allah shine sallah a farkon lokaci.
Yawwa, rahama Allah shine kai sallah a tsakiyar lokaci, afuwa Allah ta je ƙarshe, ya afuwa ya karɓa, ba haka aka so ba. An gane ai, da yake kowanne lokaci ne a rubuce yake. To hadisin Muwaɗɗa Maliku ne ya ce idan mutum ya suma kafin azuhur, bai farka ba azhar ta shiga, bai farka ba la'asar, bai farka ba magariba, bai farka ba insha'i, sai da asuba ta keto, asuba tana yi an ce as-salatu, sai hankalinsa ya dawo jikinsa. To yanzu ba zai wa'ancan sallolin ba, duk an ɗauke masa. Shi ke a hadisin manzon Allah. Kaga Allah mai sauƙi ne. An tambayi manzo Allah ya ce eh, Allah ya ce da ya so da ya dawo musu da ruhin a lokacin da za su yi sallah, tunda dama ya zamo yana yi, sai muka riƙe ransa. Allah ya ce da lokacin sallah ko rubuta mai yayi sallarsa, ai mai yin ta ne. Sai muka kama shi, mu muka kama shi, muka samu wata ibada ta daban, shi yasa sai a rubuta ma ladan kai sallarka. To kaji yanda ake yi. To amma an ba haka ba, ka bari lokacin sallah ya fice ma, to ka shiga kuma azaba Allah ba karama ba. Allah ka tsare mu. Tunda Allah ya baka duk yanda za ka yi masa kai sallah ya baka, an ce ka yi a tsaye in kana da hali, in babu kai a zaune, in ba hali kai a kashin gide da damanka, in babu kai a rigingine. To yaya aka ce ko ba za ka iya ba an ɗauke ma ita, to ya in za ka iya ka ƙi ya kake kuma a gun Allah? An ce in baka da alwala kai taimama. To haka aka ce, ma'ana in ba ruwa ko kuma ga ruwan wasu dalilai sun hana kai, akwai dalili bakwai da yake hanawa ko da ruwa ma kakkai taimamas. Na farko aka ce ruwanka kenan ya ishe ka alwala, amma kana jin kishirwa, in da za ka sha za ka ji daɗi, amma ba ruwan alwala, ko kuma kai alwala kishirwar ta dame ka, sai aka ce sha ruwan yi taimama. Ka san addini akwai sauƙi ko? Eh, addini ya ce ka shanye ruwanka sai kai taimama kai sallarka a lokacinta. Ko kuma kana jin zazzaɓi zazzaɓi, in na taɓa ruwan nan zazzaɓin nan zai far min. Malaman fiƙo gaba ɗaya suka ce to ka bar ruwan kai taimama kai sallah. A na kusan warkewa a cutata wallahi, amma na taɓa ruwan nan murata za ta dawo in shiga matsala, sai aka ce bar ruwan ya taimama. Ko kuma baka samu ruwan ba gaba ɗaya, duk da sun ce in baka samu ruwa ba a farkon lokaci ka jinkirta sai lokacin ya kusa zuwa ƙarshe, in har baka samu ruwan ba kana ta buga-bugan neman sa, to sai kai taimama. Ko kuma ga ruwan in ka ce sai kai alwala ma rana za ta hudo, to sai ka bar ta ka daki ƙasa da sauri kan rana ta hudo kai sauri kai wannan sallah, domin da waccan rana ta hudo ma baka yi sallah ba, gwara ka ba alwala ka taimama kuma kai sallah. Ka san shi lokacin karantarsa ake ɗaya bayan ɗaya. In rana ta hudo annabi ya hana sallah a wannan lokacin, domin lokacin shaidan yake tsiro da ƙahonsa, Allah baya son sallah a wannan lokacin, ba ta yiwa sallas. Shi yasa aka ce Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam in aka yi sallah a masallaci da asuba sai juye ce kai a cikin ku akwai wanda aka yi mar rasuwa, mu tafi yanzu. Dan in ba a je wannan lokacin ba to sai an bari ƙarfe 8 ta yi ko 7:30 rana ta fashe sannan. Amma ana idan da sallah asuba sai a yi sallah gawa, ya halatta wannan. Amma in ba a yi lokacin ba sai da rana ta yi jaja jaja, to sai dai a ƙyale wannan mamacin a gida, sai dai kamar ƙarfe 8 rana ta watso ko 7:30 sannan a yi masalla. Yasa ma'aiki sai ce akwai wanda aka yi wa rasuwa yanzu ne, mu je a kai shi kan rana ta fito. In an ce babu, sai ce to akwai wanda ya mafarki a fassara masa. In an ce babu, sai ce akwai wanda bai da mara lafiya mu je mu dubo shi. In an ce babu, sai ce kowa ya roki Allah abin da ya dame shi. Mu bayan Allah ne, kan kowa ya tashi, kowa ya gaya Allah bukatarsa. Eh amin. To kowa sai kuma ya addu'a ya roki Allah abin da ya dame shi. Allah ka samu dace. To saboda haka Allah subhanahu wataala sai ka wannan ga waɗanda suke gajiyayyu ne. Aka ce kuma in ka zo za ka yi ibada da asuba sai kai mafarki ka kwanta da wata ko ba kwanta da wata ba, a gani kai duk mani ya ɓata ma jiki, to kuma ga lokacin sallah ga yi sai kai wanka, ya za a yi? In ka ce za ka yi wankan nan sai ka dafa ruwa, kan ka tsaya dafa ruwa za a samu matsala, ya za a yi? Sai aka ce ka cire wandan inda manin ya zuba ka wanke, in ba wani wandan sai shi, dan da shi za ka yi sallar, ko riga ce ka kama gefenta ka wanke, ko wandan ka kama iya inda ya samu ka wanke, ka buge shi, gurbin tambarin gun ba zai cutar da kai ba in dai ka sa ruwa ka wanke. Ka dai kiyaye da dishi-dishinsa bai ɗisa a nan da can ba. Sannan sai ka wanke farjinka da cinyoyinka inda ka ga ya taɓa.
Ka mai da wandonka ka sa, sai ka yi alwala, sai ka yi sallah. Wasu malaman suka ce a'a, ba alwala zai ba, taimama zai yi sallarsa. In ka samu ruwa gari waye, sai kai wanka, kuma ka ji tsoron Allah, fatar ka ruwa ya same ta dan ka wanke wancan janabas. Dan ita alwala dan kai sallah ba ta ɗauke ma wannan janabar ba. An gane ai. To wannan shine nasihar da aka kawo. Sai aka ce to in ba ruwan da zai wanke wannan maniyin da ya same shi ko mafarki yayi, ya za a yi? Kuma lokacin sallah zai fita, ko bai da wasu kayan sai wa'annan, matafi ne dan samu nan gun garin kwanciya sai mafarkin ya same shi misali, ko kuma a gida ne talaucin kaya guda ɗaya ne da shi, abi sami lokacin sallah fita, ya za a yi? Sai aka ce sallah bi najasati, yi sallah da najasarsa kawai, da wancan lokacin ya fita yi sallah da janabas, ga danƙon manin yana ji a jikinsa, yi sallar a haka. Ka san ko lokacin sallah akwai tsada ko? Shi yasa wai da ka bari wancan lokacin ya fita, kwara ga maniyin a jikinka, a jikin kayan kari kana jin yauƙin sama, kawai kai taimama kai sallah ka, Allah ya karɓi wannan sallah, kana kan dokar da manzon Allah ya gaya maka. Da ka bari a ce sai gari ya waye ka tafi neman ruwa, ka wanke kayan, ka yi wanka, rana ta fashe, sannan ka zo ka yi wa Allah sallah a lokacin da babu shi, to ka tafka kuskure. Shi sa aka ce kai sallah da najasas. Kaga wannan kenan. Sai aka ce to kaga dai ga jikinka da najasa, ga kaya da najasa, amma wannan bai hana an ce kai ibada ba. Sai aka ce to janabar da ta same ka, sai ka ce ah, ga ruwa can, ba in fita wajen gari in wanka. Kana zuwa wajen garin ka cire kayan ka aje gu ɗaya, sai ka shiga kogi kai wanka. Sai kura ta zo gun kayan ta tsaya, sai ka ji ana kiran sallah a cikin gari, lokacin sallah yayi, ga ka a kogi, ga ka tsirara, ya za a yi sallas? Sai aka ce sallah ƙuryanan, ya sallah tsiraras. Da ka bari sallah ta fice ma, kwaratin ka fito kai kabbara kai sallah, ka haye wannan hayin. Ita kura tana can, ga kayan, ƙyale mata ta ci kaya, ta ci kaya mana ko kai dai ka bi Allah, ka bi Qur'ani, ka bi manzon Allah. Sai aka ce kawai ka zo kai sallah. Sai aka ce ai ku huɗu ne. Aka ce a to jam'i ya faru kenan. Sai aka ce liman ije bayan bishiya ya tsaya, ko ma mu ku koma bayan bishiya, ka kuwa ya gan shi. To ai in aka gan shi da matsala ko in ya sunkuya wani dago, kaga an samu matsala. Eh, ka san shi addini karantarwa yake, yanda da ake sai ya ce to ga yanda za ku yi. Ka san shi manzon Allah jawami'ul kalimi ne, magana ɗaya zai sai ta tattaro ilimai iri-iri, sabbai kuma su ta fassara ta. To kaji, saboda kaji tsarin da za ka yi. To wannan idan ka yi, ka bi dokokin Allah, ka bi kuma yanda Allah yake so. Allah ka samu dace. Na'am. Yawwa, saboda haka masu wannan, bayan wannan ibada da suka yi, wanda ba zai iya kaza kaza, sai Allah ya ce to me abin gaba? Wa yatafakkaruna, suna kuma tunani, fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai da Allah ya ce haka. Su ne ma abota hankali. Sai a yanzu wannan sama a kowane kirkire ta, bata faɗo ba, bata lankwashe ba, bata yi doro ba, ba kuma wasu motokare isa ya kakkare ta ba, wanda ba ne sai i gini na kilomita 2 bai tokare nan da can ba, ko akwai shi? To amma Allah kalli saman da ya ta daram. Can ma wata ce a antum khalaqan amis sama'u banaha, haka ne ko? Shin Allah ce wai ku ne kuka fi wuya halitta, ku bayina da nake cewa ku kuke ki? Amin sama a bana, ko sama da na kirkire ta na kafa ta, rafa asamka ha fasawaha, na daga rufunta, fasawaha, na daidaita shi, summa a gaƙashe lailaha wa akarja duhaha, sannan na kawo muku dare, na kawo muku hantsi. Ni nake muku wannan aikin, ba ku shina ba. In kai muku dare, in kai muku rana, na tsaye da sama da ƙasa daram gashi nan. Na ce abincinku, abun shan ku, sutura ku, komai a ƙasa za ku yi, dan da ƙasa na halicce ku. Duk kayan mu nan ƙasa ne, bishiya ce a ƙasa take, abun shan ma ƙasa yake, abincin ma ƙasa za a bamu. Komai ka gani a duniya a ƙasa Allah ya mashi, da wannan ƙasa kuma komai shi. Simintin nan ba dutse ba ne, ƙasa ne, haka ne ko? To komai ka gani ƙasa ne. Bishiyar nan duk da ake sarrafa kayan sawa ƙasa ce, a ƙasa take, daga ƙasa ta bullo. In baka gane ba, ɗauki dawa, in an yi ruwa to na saka ta ka gani. To wannan ƙasar ita za ta fitar da komai daga ciki, ta fitar ma da saiwa, toshiya, soshiya, ɓawo, karmami, ta je ta fitar da sumbula, ta yi zangarnu, ta yi kwanso, ta yi 'ya'yan ma dangwanin da a sa musu fatoci, a surfa, a ce ga dusa an fitar. Haka ne ko? To duk Allah ne wannan tsarin. Shi yasa ya ce komai ni nake tsarawa, komai shi ya tsaro ɗaya bayan ɗaya abin da za ku yi amfani da shi. Ice.
Ce suna ta tunani a cikin halittar sammai da ƙasa da duniya, abin da Allah ya ƙirƙiro iri-iri. Me suke cewa? Rabbana, ya ubangijin, ma khalaqata hadha batilan, baka halicci wannan a banza ba, kana sane akan doka ka ba banza kowa ka bar shi haka ya rayuwa yanda yake so ba, a'a, ka sa doka iri-iri, naka sai su bi dokarka, wanda ba su yarda da kai ba su amince sai su fanɗare dokarka. To fanɗare doka ana ake sa matsala. Shi yasa Allah ce na tanadi aljanna, na tanadi wuta. Aljanna ga masu yin biyayya in ba su da rahamata, wuta ga masu fanɗarewa, masu kaucewa hanya, in sa su da adalci na. Yasa Allah ce to suna wannan tunanin, suna cewa Ubangiji baka halicci wannan baɗilan dan ƙarya dan barna ba, ko kuma a banza kawai kowa ya ce gashi nan an ƙyale je abin da zai, Allah ba dan ka halitta ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Faƙina azaban nar, Allah ka tserar da mu, ka kiyaye mu daga azaban nan ta wutar jahannama. Amin. Allah ka samu dace. Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, wanda duk ka shigar da shi cikin wutar jahannama, ko sa'ira ko saƙara ko lazza ko hawiya ko hudama ko jahimu, Allah ka tsare mu. Duk waɗannan wuta ce na Allah, ba su da kyau, azaba ce, bala'i ne. Wanda duk ka shigar da shi wutan nan, faqad aka baitahu, lalle ka kaskantar da shi, ka tozartar da shi, ka kunyatar da shi akan bayinka zaka tashe shi ka ce ga dan nisa na konawa ne. Ka san a ran alkiyama ba a sa yan wuta a wuta sai Allah ya fidda hujja, ba a sa dan aljanna aljanna sai Allah ba da hujja. Yace yan aljanna abin da yasa na sa kuwa aljanna gashi, sai Allah ya zano maka, sai kai dan aljanna, eh, abin da Allah ya faɗa haka ne. Biyayya yanzu ba azumi ake ba, to ai kaga wannan azumi zaka iya ɓuya a ɗaki ka cika ƙoshi ka shafa bakinka ka fito ka yi ta muzurai ka yi azumi, amma ne yasa ka yi yana ganin ka ko ba ganin ka? To yana ganin ka, kaga zaka ji kunyarsa in ka kauce kowa, to shi da ice ka yi a ran alkiyama zai ce ya hana ka ci tun safe, ya hana ka sha, ya hana ka sha'awa, ya hana ka wasan banza, ya hana ka ashar, duk abin da bai kamata ma ya ce kai da kake mai ibada kakkai. Domin ita wannan ibada ta azumi har yanzu Allah bai tona asirin ladanta ba, sai ce da manzo Allah ka ce nawa ne, ni na san abin da zan bayar, sai dai kawai sai mun biyayya. To masu imani kuma suke yi tun safe ka hana kanka komai, kana tafiya ma kana tangadi, ta ɗauro daga safen zuwa dare ma baka da naira 500. Bare kai tunanin an sha ruwa zan yi kaza zan yi kaza, hakan Allah zai baka kuma ya san halin da kake ciki, kuma hakan ka bi shi. To shi sa Allah zai fitar da abubuwan da ya sa ma dokoki, kana so baka so ka ba Allah. Shi sa na taɓa ba ku wata kissa in ƙara muku ita dan mutum ya ji tsoron Allah. Mutum ne a koda yaushe matarsa babban mutum ne, malamu malamu ne ma, dan dai ba za a ce ba malami, amma mal ilmu illa amul bihi, ba wani ilimi sai kai aiki da shi. Wa amul bihi tarkal ajili lil ajili, aiki da ilimi ka bar duniya dan lahira. In ya zama ba ka yi abun dan lahira ba, ba aiki da shi ba. Zai shiga gida ya ce da matarsa, ke Allah ciki na kullewa yake, daman fura da azumin fa Ramadan, ta dama fura isha ya tatil. Sai ta ce malam a ji tsoron Allah. Sai ce na fi ki sanin Allah, me ban sani ba, lalura ce. To ai kayan ka fita gun mutane kowa ya san kana azumi, ce to sai in ce musu bana yi. To amma ai kana ɓoye mutane, kuma Allah ya ce ki mun shiru, kabarin ki daban nawa daban. Ta ce shikenan, kullum ana haka. Nan kawai malam rana ta yi ya shigo ya ce cikin nafa ya dan juya. Ta ce an dama fura ai. Ya shiga ya sha cokali ɗaya, cokali na uku sai cokalin ya riƙe bakinsa kam, lode ya fa yake fita, yayi yayi yayi, fura ta tumbuɗo masa nan. Matarsa ta ce kaga abin da nake gaya ma, kaga Allah ya kama ka, ka kasa kuncewa. A kirawa na sai wai ka a kirawa na. To asiri kuma ya tonu. Ayin Allah a Qur'ani sai ce inna badasha rabbika la shadid. Ya annabi Muhammad, kamun ubangijinka mai tsanani, in ya kama ba a kwacewa, wuyar ta ya kama ka. Ya ta kakaci kar ta kira wani, iga dai fa abun fa bala'in ya kai bala'i. Tun rana an sha ruwa yana kame, dare ya fara ketowa. Ta ce a kira malam wani amininka ne, a kira sai haka a kira shi. To bayan da zai Aka kira malam ya shigo ce garin ya ce wallahi kaji kaji kaji. Sai ce to algafa ta malam, aiwa Allah haka kai kake gaya mana mu ji tsoron Allah fili da ɓoye. To ba a kira yan uwa? Sai ya ce a'a. Ce to ai ni ba zan yi aikin ba, a kira yan uwa Allah ya kalle mu a dukufa ko zai karɓa. Aka tara sama da mutum 12, duk wanda yake jin kunya. Aka ce mai kursi ya karanta, mai amanar rasulu ya karanta, mai falaki nasi li ila fi qul huwallahu laqad ja'akum amanar rasulu, ayatu shifa'i ɗin nan dai da aka sani. Aka dukufa wannan ikon bala mai yau, wannan itofa mai yau, in ma ka kako ka tofa sai ya jawo shinka, ina ganin ta'adi kake mar da yau. Sai wanda wani ya tofa ma a daidai nan sai jugun ya dan buɗe, sai ya ma haka kwambala a nan. Eh, wai ya tofa masa a nan. To Allah ya kama shi. Ai ba a san kamun Allah malam, ba kyau. In dai ya kama ka akan matsala to an samu matsala. Sai da asuba ta keto, rana ta fito, sai buzur, sai lo da ya fita. Sai ce alhamdulillah shikenan, nagode, ku fita ku je. Sun gama aikinsu duk suka fita. Ije iwon kaya komai, ya kame bakinsa tun daga nan bai kuma cin abinci ba. Ije ya dawo, kaga dai azumin ranar ma bai ba ko yayi, to da rana abin ya faru, kuma sai da rana ta abin ya sauka, kaga ai da matsala. Ina da matarsa kawai ga tana dama fura, isha kunu ya ɓata rai. Ta gama dama fura, ce algafa ta mala, lokaci fa yayi na abu ne. Ce baki da hankali, jiya baki ga abin da Allah ya mun ba? Eh, Allah ya cafe ni ya riƙe ni, kuma yanzu ki sake bani, ashe baki a ƙaunata. Ta ce to ai malam da na yi na yi kaki ce to ai yanzu na ga aya. To shi yasa to ba a so sai Allah ya kama ka daina sabansa, ana so ka zama wan nadamu alama fata. Haka me ahadari ya ce ko kai nadama akan abin da ya tsere maka. Allah ka samu dace. Yawwa, to shine suke cewa wato ya Ubangijinmu, na'am, wannan ka sa shi a cikin wuta, Allah lalle ka tozartar da shi, ka kunyatar da shi. Wa mali zalimina min ansar, kuma azzalimai, mushrikai, kafirai, munafikai, fanɗararru gaban la ilaha illallah, Allah ce ba su da mataimaki a ran alkiyama, babu shi. Saboda kowa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake yi. Wa za ka taimaka? Kana ta kanka, kai ma ta kanka kake yi. Na'am.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana innana sami'ina munadiyan yunadi, suna cewa ya Ubangijinmu, innana mu sami'ina mun ji munadiyan, wani mai kira, yunadi yana kira, ana ce masa Annabi Muhammadu, lil imani an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, to ya Ubangiji mun yi imani, fa gafir lana, ka gafarta zunubana, zunuban da muka aikata muna sane da wanda mun sani ba, da kuskure da ganganci da ta'addanci duk da muka yi ma Allah, to mun tuba tun da mun karɓi addini a hannun ma'aikinka. Wa kafir anna sayyi'atina, Allah ka kankare mana miyagun ayyukan nan da ka san mun aikata shi, wannan daga mu sai kai. Wato fana mal abrar, Allah ka kashe mu ko ka karɓi rayukan mu tare da mutanen kirki, tunda mun ma laifi mun tuba, to Allah ka sa an mun zo mutuwa ka sa mu cika da imani. Shi yasa manzo Allah ce in ka zo zaka yi addu'a ka ce Allah ka sa, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Addu'ar da waɗannan manya-manyan bayan Allah suka kenan, kuma Allah ya amsa musu addu'ar su, an gane. Yawwa, na'am.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasuluka, suna cewa ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, ya Ubangijinmu ka ba mu alkawarin nan da kai mana wannan muka ji a wajen manzanka sallallahu alaihi wasallam. Wala tukuzna yawmal qiyama, Allah kar mu kunyata a ran alkiyama a tara mahashar a ce wani dan wani baya bin Allah, kangararre ne, fandararre ne. Ka san haka mala'iku suke. Shi sa manzo Allah ce wannan rana kowa tanadin ta zai, rana ce ba kyau.
Ranar musifa, ranar bala'i, ranar da da na sani da ban yi ba ba ta da amfani a gaban Allah ran alkiyama. Rana ce ba kai farar hula ba, mala'in annabawan Allah tsoron wannan ranar suke saboda tsoron Allah. Dabbobi tsoron ranar suke, aljanu ma haka, mala'iku ma da Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Su ba sa saba Allah akan abin da ya umarce su, su aikinsu da Allah biyayya. To shakkar rana suke wannan rana ta alkiyama. Ka san wannan baya tsoron ta ba kamar mutum, mutum shi fanɗarewa, duk wa'azin da zai ji da ya fara aiki da abin sai kuma ya saki abin. To ita kuma wannan rana rana ce yawmal qari'a, Allah ya kiranta yawmal haqati, yawmal tagabuni, yawmal zalzalati, yawmal qari'at. Rana ce dai ba ta da kyau, ta bunkice ce, ta tonan asiri, tonan silili, ita ce ran alkiyama. Illa wanda Allah ya taimakar ya tuba. In ka tuba Allah in dai ya karɓi tubanka to ba zai tona ma asiri a ran alkiyama ba. Duk irin laifin da kai wa Allah zai rufa maka. An ci manzo Allah ma ya ce ai hisabun da yake wanda ya rufa asiri zai tara su guda ya ce me aikin ka wannan, sai ka gashi kamar kana yi wancan fa wannan fa wannan fa, sai ka tabbatar da kai dan wuta ne ma a ranar. Sai Allah ce to a duniya ni na sitirta ka, ban tona maka asiri ba, da sadda kake yi sai in tona ka, na rufa maka, to ka nemi gafara ta kuma baka sake ba, haka nake son ka bawa. To yau ma wannan abin da kake tunanin zan tona ma ba zan tona ma, ai na karɓe ka a duniya, na rufa ma asiri ma anan. Sai ce da mala'iku wa'annan duk ku ba su pass su tafi aljanna, na rufa asirin su. To haka ake so Allah ya karɓi aikinka a nan duniya, kuma ka nemi gafara tun kafin ka mutu, dan Allah ya ma afuwa iyafe maka. Shi Allah mai yafiya ne. Kullum Allah sai yake cewa inna Allah gafurun rahim, mai jin kai ne, mai afuwa ne, liman taba qabala mauti, ga duk wanda ya mutu kafin ya mutu, kafin ya wanda ya tuba kafin ya mutu, to Allah yana gafarta mai laifukansa. Allah ka samu dace. To shi ne suke cewa ya ubangijinmu ka zo mana da alƙawarin da kai mana a hannun Annabi Muhammad. Allah kar ka tozarta mu, kar ka kunyata mu ranar alƙiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alƙawari, in kai magana ɗaya ce ɗaya ce, haka Allah yake. In ka ga matsala kai kai matsalar ba shi bane. Shi Allah baya zalunta bawansa ko baya tozartar da alƙawari. Na'am.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Fastajaba lahum rabbuhum, wannan duk roƙo da suka yi sai ubangijinsu ya amsa musu. Yace inni la udhi'u amalal amilin, ni bana tozarta ladan masu aiki, husnin kyakkyawa, min wajahi ta zatina. Saboda haka duk wanne ya sanya wa Allah aiki, aikin kuma mai kyau ne, aikin kuma ya shi ne lillahi ilallahi, to Allah ce wannan aikin fa na karɓe shi ko ba zan tozartar da shi ba. Ka san dai shi Allah an kai masa aiki ba ƙaruwa yake da wannan aikin da kai masa ba, amma tun da ya ce ka yi ka yi, to zai baka lada akan wannan aikin da ka aikata. Shine Allah subhanahu wata'ala ce ba ma tozarta aikin masu aiki minkum daga cikinku, min zakarin namiji ne aikin da muke so mun karɓa, au unfa ko mace ce ta wannan aiki shi ma mun karɓa, ba'adukum min ba'adin, shashin ku da shashi, in kuka yi aiki na ya shafi Allah a tsakaninku ne kuka wannan aiki duka Allah yana karɓa. Misali idan fannin sallah ne ko azumi ko zakka ko haji, duk wannan ayyukan Allah ne. Ayyukan ku na juna kamar zumunci, haƙƙin makotaka, zamantakewa aure da makamantansu, to duk abin da kai na aikin alhairi Allah sai ya karɓa kuma sai ya baka lada a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sadda wannan aya dab da za ta sauka, sai matan sabbai suke cewa da sabbai, wai mu me yasa Allah baya maganin mu a Qur'ani, ba a cewa mata kamar yadda ake ta faɗar maza maza maza. Ka zo aka tambayi Annabi sai ya ce ka ce su gode wa Allah da ba a yawan cewa ƴan wuta ne.
Su matan ba, Ƙur'ani baya cewa mata 'yan wuta ne, maza munafukai, maza kafirai, maza mushrikai. To sai kuma ayoyi suka rinka sauka akan mata in sun aikata aiki mai kyau, sai Allah ce kuma ai kuna da kaza ne. To su abin da yasa ake ta ganin kullun ake cewa 'yan wuta ne, ai su mata sun fi kowa a gun Allah. Duk girman namiji, duk girman annabi, duk matsayinsa, mace ce take tsuguna ta haife shi. In mace ba ta da matsayi, Allah ba zai bata wannan matsayin ba, ko zai bata? Kaga Allah ya bata, kaga girma ne Allah ya bata. Za ga an ce annabuwa ne, sai a ce mahaifiyarsa sunanta kaza, ta haife shi, ta ɗauke shi haka, ta bashi mama, ta goya shi, ta canja masa kaya, ta gama ko bata gama ba? Ta rere shi. To yasa su mata girma ne kawai, matsalar su rashin biyayya ga miji. Shi wannan kawai shi da mace za ta yi mijinta, a ce ma shi saba mata zai, ta ƙyale shi ya saba mata, ta bi shi daidai gwargwadon yadda aka ce ta bi shi, to ai ta yi aljanna ce. Ita aiki uku ba kawai aka ba ta shiga aljanna, uku kawai aka ce. Na farko ta yi sallah, ta yi azumi, shikenan aikinta. Na uku bin miji. Wancan aikin haji aka ce sai tana da dama za ta yi aikin haji, zakka sai tana da kuɗi, amma wa'annan dai wajiban su ne guda uku. Ta yi azumi irin wannan wata in ya zo, kuma in Allah ya taimake ta, ta kyautata biyayya ga miji. Bin miji doka ce guda 41. To ka tattara mata yanzu a dokan nan 41, da wuya ka same cika 15 ko 16, a ɗauki 16 a bar 30. Allah to annabi ya ce ta zama mai wannan ce, ba a lissafa ko 10 ne daga ciki, a ɗan taƙaice kenan 10 karak. Ce macen da take neman aljanna ta bi 'yan dokokinta wanda za ta zauna da Allah lafiya shine ta bi mijinta. Abu na farko, kar ta zama mai saba masa akan umarnin da ibata. Ɗaya kenan, umarni shine na biyayya ba na saban Allah ba. Sannan in ya ɗauko dusa ya ci dusa ya bata dusa, ta karɓa ta ce Allah ya aiko da alhairi. Kar ta ce ita ta gaji da cin masara, na gaji da cin dawa, kullum fa ita ake a gidan nan. A shi Allah ya bashi ko ba haka ba? Annabi ce kar ta rena. Ita fa cewa wata mata zo gun ta ce amma aikin Allah kullum shi alkama, ya ce to ni wata ran ba alkama ma a gidan, gashi shiga ki tambayi sa Aisha. Karewa kenan, kaga dai shi mai kat ne gaba ɗaya. Yace to ni wata ran ba babu, shiga ki tambayi Aisha ba komai a gidan, matan ne suke dabaru, sai na zo in gani kawai. Shi yasa annabi ke azumi kala biyu. Idan ya ga gobe ba abinci a gidan kawai sai ya ɗau azumi. Sai ya shigo Aisha ta ce ai ga gurasa da miya, ya ce to da na waye na gari na azumi, ya gashi goma rana ta yi, sai ya karɓa sai ya ci. Gashi nan a Buhari, Muslim, Turmuzi, na sai duk sun rawaito azumin manzon Allah kala biyu. Wanda yake in ya tabbatar da ba abinci sai ya kwana da azumi, in an samu abincin sai ya ci. An gane ai. Idan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga akwai, ya ɗau azumin ya wayi gari da shi, kaga ya ɗau azumi kenan. Da an bashi abinci ci, haka yake yi. Na nafila ne wannan, duk sunna ce ta manzo Allah. In mai gida ya fahimci cewar da yan matsala kawai sai maimakon yayi ni haka sai ce Allah ne ni yayi ma ibada kawai shikenan, ya ɗau azumin sa kawai shikenan. In ya samu abincin sa kuma zai iya ci, shine. To saboda haka ta zama ita mace mai tsafta ce a ɗakin mijinta, ta rinka wanka, tana wanki, tana sa turare, kar ta bar jikinta kamar jikin maza, ba ta ƙunshi sai za ta unguwa, ba ta kitso sai za ta unguwa, ba ta sa kayan da ta fi so sai za ta unguwa. To kaga wannan annabi duk ya hana. Yace to ke in kin sawa zaki be, sai ce ma a sa hijabi, ki rufe jikinki gaba ɗaya, kar a ga atamfarki, daga fuskarki sai tafin hannunki sai tafin kafarki, kar ki sake kayan da kika sa namijin da ba naki ba i gani. To ya yanzu kaga ba akwai wannan hijabin ma ba za a sa shi ba, dama ba ma batun sa ma ko ba haka ba? Yawwa. Sannan kuma ya bata dama cewar kar ta sake ta ado dan wasu mata ko dan wani namiji. Kayan da kika fi so to namijinki ne, ki sa ki kyalakyalai da shi. In ma kaya ne irin waɗanda ba a buƙata a sa su a waje, to in mijinki ya zo sa su. An gane, wato kaya masu nuna tsiraici ke da mijinki za ki sa su a ɗaki. Mai rufe sutura kuma su za ki sa ki rufe ruf don ka kuwa iganki. In zai fita unguwa, annabi ya ce ki mata ku 5 zuwa 7, kar ki zo soro 1 2 3 4 5 6 7, sai ki riƙe hannunsa.
Yanda ka fita lafiya, Allah da da kai lafiya. Manzo Allah ce inda dama ma ki tsotsi hannunsa, ki tsotsi kuncin sa nan, ki ce sai ka da a da lafiya, ya tafi da farin ciki. Amma ya fita yana ɓacin rai, kina kan ma ka daman na ci. Eh Allah, to kaga ai ba daɗi ko? Ku ga annabi ya rene ku, ya gyara muku yanda za ku yi mu'amalar da mazan. To ku kuma sannan ba za ku yi wannan ba. Kuma ma'aiki ya ce idan mutum bai da lafiya, mijinki bai da lafiya, jini mugunya ina zuba, ki sa baki ki tsotse ki lashe dan biyayya, baki biya haƙƙin mijinki akan ki ba, baki biya ba. To haka annabi ya ce duk abin da zaki na kyautata mijinki zaki wa, kakki leƙe ba tare da izininsa ba. Leƙe wannan ki leƙo ki kallo waje haramun ne ga mata aure sai da izinin mijinki. Kar ki fita ba izininsa. Duk inda zaki sai kin tambaya. Kai kuma kakkace mata duk inda zaki ko ban sani ba je ki, a'a, wannan ka bata tsarin addini. Duk inda zaki tambaye ni, haka ake. Dan za a je yaƙin Hunainu, manzo Allah ce da sahabbai ku je ku sanar da matanku kada wacce ta daga murya ma aka ji a waje, bare ta fito waje, kar ta leƙe. Ga zunubin mai daga murya daga gida a waje aji, ga zunubin mai leƙe ta ga mijin da ba na kafta ba ko da ba dan ci sha'awarsa ba, haramun ne. Sahabbai suka zo gaya mazajensu, ai matayensu, akwai matar daga gidan babanta nan ga gidan mijinta nan, ubanta bai da lafiya, mijinta yana gun yaƙi kuma ya zo ya sanar da ita. Aka zo aka ce babanki ba lafiya, ta ce Allah ya sauke. Sai ga yan uwanta, ki zo su ma yake ku yi sallama. Ta ce ai ba zan yaye masa ba, mijina ya ce annabi ya ce kar mu fita ba izinin su kan mi leke. To mijinki ne ihu babanki? Ta ce a'a, maganar Annabi Muhammadu ita ce ta fita babana, don babana in Allah ya kama ni ba zai yi kwatata ba in na taka waccan dokas. Babanta ya mutu, suka to ana kuka zane a hannu, sai ki taho ya mutu. Ta shiga ɗaki ta fashe da kuka, Allah ka ji kan baba, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, in na je ba zan ɗauke masa ba. Ta ƙi, ta ja gida ta rufe, ta ta alhininta a cikin gida. Annabi ina filin yaƙi, Allah ya tura Jibrilu wajen manzo Allah, Allah ya ce a gaida kai wane matarsa, Allah ya ce a gaya maka ta yi biyayya gare ka ya Rasulallah, ta yi riko da maganar mijinta. Babanta bai da lafiya, ta ƙi zuwa duba shi, ya suma ta ƙi zuwa, ya mutu ta ƙi zuwa, ta ce sai ta yi riko da maganar ka kamar inda mijinta ya gaya mata. Allah ce a gaya ma mijinta bai da kirki, babanta bai da kirki, tuni sun saba da Allah kan ya mutu. Amma darajar fitan nan da bate ba, da addu'an nan da tema Allah ka gafarta maka, yafe maka, ma afuwa, duk duniya ita kaɗai karɓa addu'arta. Allah ce a gaya maka, ka gaya ma, gaya matar, Allah ya gafarta wa baban nata, ya yi masa rahama, an ba shi aljanna dan addu'arta da biyayya ga sunna ka ya Rasulullahi. Sannan an gafarta mata ita kanta matar, bayan babanta da aka ita ma an gafarta mata. Sannan bayan an gafarta mata, an gafarta uwarta wacce ta haife ta, sannan mijin da ika yi sako shi ma an yafe masa. Da Allah da ta fita yaya ba samu matsala ba. To kullum Allah shi sa in addini ya ce ka yi kaza, ka yi ƙoƙari ko yaya ka ɗabbaka shi, sai ga an samu yar dacewa ko yaya take. To kaga wannan ai biyayya ce. To idan mace ta biyayya ga mijinta, ta cira ta ci, ta samu rahama Allah. Shikenan biyayya da aka ce kawai mijinta za ta bi, ta yi sallah biyar a ɗakinta, ta yi azumin wata Ramadan in ya zo, shikenan. Bar da wannan ba ta da wani nauyi fa, duk wani nauyi an ɗauke mata. In abinci kawo kakki bayar sai da izininsa. Almajiri yana zuwa da Allah na bashi lauma ɗaya, ki bashi, to an ba ta lada, an baka kai da kaje ka nomo. Kowaye izo ba a yarda ta ɗebi abincinka ta bashi ba in ba izininka, inda izininka sai ta yi, haka dama aka ci. To duk dai irin waɗannan dokoki ne ga sunan da yawa wanda manzo Allah ya faɗa na mace in ta cika su to ta zama tatacciya a wajen mijinta. Sai kuma aka karkato kan mijin, shi ma aka yi maka shedi irin dokokin da zai ɗauka akan matarsa wajen biyayya, yi wa matarsa biyayya, yi mata ladabi, i kyautata mata, har ma a rinka ganin ta mallake shi, haka ake so. Ka san kaga ana faɗa a gida mace da namiji, to ya ƙi mallakuwa ne. In ya ƙi mallakuwa to faɗa za a yi. To ai ya saki magana annabi. Manzo Allah fa an Aisha ta tumbatsa sai ta ce mata dokin wuya, dokin wuya fa. Ice to Aisha me aka kawai ni so nake a ɗauke ni a nan a kai ni can. Ice to zo ki hau. I haka duk ga matan.
Ya ɗora ta a nan ya kai ta babin auren manzon Allah na cikin Buhari, in ka duba za ka ga haka yake Aisha ta haunan ɗinsa. Ya kai ta sai da shi kenan Aisha to an shirya, ta ce an shirya, shi kenan an shirya. To kai yanzu mace ta ce yi mun dokin wuya, kai mata dokin wuya, wata ta zo ta gani sai ta fita, a a a a an samu matsala. Dandanan sai kuma ya ɗaka inda yan uwa sai su zo, inda uwa tana nan ta tutu ai ba zai yi ba. Sai kuma sabuwar fitina kuma ta haifi a gidan. Kaga ba haka aka ce ai ba. Ke uwa uba ba ruwanku da abin da mace da miji suke ciki wajen biyayyarsu. Ya mata biyayya ta masa, a zauna lafiya. Mun gani a nasi manzo Allah yana yau cefa ne daga gida ko ya ka gidansa, yara ma suna ta karanta a karantu. Ije ya wuce fa ne fa ana kallon sa a ce ya mu aiki ka, a ce a'a mata na nake wa hidima, kowa je wa matarsa hidima. Haka ma'aiki yake. Ya zo ya zauna ya tsinke hancin tattasai, ya gyara tumatirin, ya ce yayi a ce to a kwankwatsa ya romo. Ya ɗau shara iyi a tsakar gida ana kallon sa ga matan. Kaga iya mu'amala ne. Su mata ba faɗa ake ba, ba zage-zage ake, a'a zaman lafiya. In ka hango za a yi fitina ma sauri ka gyara dan a samu zaman lafiya, tunda bai da amfani. Allah ya kaddara sai ka rayu da ita sai ta rayu da kai, to me amfanin faɗan? Kaga ba shi da amfani, ba a zuciya da su. Na'am. To lokaci yayi, to Allah ya saka da. Na'am. To to shikenan.
To alhamdulillah, akwai tambaya guda ɗaya da aka kawo, to amma lokacin ya riga ya tafi, saboda haka da Allah mai tambaya mana afuwa, sai goben Allah ya kai mu za a yi ta saboda yanayin lokaci. Malam Halifa ya ta.
Ya addu'a kawai ba.
Salatin da zai shaɗa. Fatiha, salatul fatihi.
Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shak Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa, Allah ƙara kusaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah amfani zuriya. Malam Hanza, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan malam, Allah ji kan mahaifa. Mai unguwa, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa, Allah amfani zuriya. Yan kwamitin, Allah saka muku da alkhairi. Malamanmu da shehunanmu da makaddamanmu da iyayenmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka musu sakamako da aljannan Firdaus. Garaɓasar da ake ci a watan nan, Allah sada mu da ita, Allah sada mu da biyan buƙata na alkhairi. Wanda ba su lafiya na musulmi da na asibiti na gida, Allah ba su lafiya. Masu juna biyu na musulmi, Allah ka raba lafiya. Yaran mu, Allah ka shirya mana. Unguwar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da arziki mai amfani da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka da alkhairi, Allah kai kowa gida lafiya. Jama'a, Allah saka da alkhairi. Duk wanda ya harta wurin nan, Allah saka mishi da alkhairi. Wanda bai samu damar zuwa ma, yana abun yana zuciyar shi, Allah saka da alkhairi. Allah ya taimako cikin al'amuran mu, Allah amfani zuri'an mu.